Dokar da kake gani ta tafiyar mace babu muharrami, an take ta. An take wannan dokar. Musamman matan da suke ganin sun waye, ko dan boko ko dan suna business suna samun kuɗi. Mace sai ta tafi daga nan ta je Malaysia, ta je Ingila, ta je ina ne. Ta tafi saro kaya. Ba muharrami ba komai, ta keta dokar Allah kawai ta tafi. Kuma me yake ja wannan? A wani lokacin ana samun wasu malaman da suke kautar da wannan fahimtar. Ana yi. Kamar abin jagorancin mace ne. Kaga ai bai dace. Manzala sallallahu ya ce mutane ba za su rabauta ba idan suka bayar da shugabancin su ga mace. Amma sai ga ana yi. A samu local government chairman mace, wani gurin a samu governor mace, wani kasan ma a samu shugaban kasa mace. Saboda kullum abin da ake gaya wa matan shine su fito su yi gwagwarmaya. Ke Allah ya yi hutu ya ce wa man yunasha'u fil hilyati wa fil kisami ghairu mubin. Ita mata a karo ta taso da ado da kyalkyali, amma wajen rigima da gwagwarmaya da kaza ba ruwansu. Amma sai ga waɗansu yara 'yan mata duka sun yi aure, wasu 'yan gwagwarmaya ne. Gwagwarmaya me za ku yi? Gwagwarmaya me za ki? Ta ina gwagwarmaya ce miki? Shi sa suka juya sai ga suna kuka. Ko mota ce ta tsaya musu hanya sai su kuka. In suna tafiya akan hanya sun samu suna cin nasara, suna cin rashin nasara na zuwa sai ga sun kama kuka. Wasu ga 'yan gwagwarmaya, ina ɗan gwagwarmaya ina kuka. Sai Sayyid Qutb cewa wannan hanya ta gwagwarmaya ana yin ne biddima'i wad dumu'i wal arq. Biddima'i da jini, a zubar da jinin mutum kamar ba a zubar ba. Sannan wani lokacin da hawaye na wahala, wani sa'in da gumi. Lala mun gane? To wannan hadisin abin da yake koya mana, abin da manzal sama ya ce baya halatta ga mace da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi tafiya ta rana da wuni 24 hours face sai tana da wani muharrami. Da Allah haka suke yi? Ke kaɗai dai ki kwana da yini. A wani lafazin ya ce la tusafir masirata yawmin illa ma'adhi mahramin. Ba za ta yi tafiya ta wuni ɗaya ba 12 hours sai tana da mai muharrami. Amma malamai suka ce ana nufin yawmin wa laila, 24 hours. Abinda wannan hadisin ya koya mana, tahrimu safaril mar'ati bighairi muhrimin ayya safarin kana, cewa haramcin mace ta yi tafiya ba tare da muharrami ba, kowace irin tafiya ce, a jirgin sama ne, a mota ne, a babur ne, a jirgin ruwa ne, ko a menene, bai halatta ba. Malam ya ce hada tahrim shine abu na biyu, wannan haramcin ya ummu kullam ra'atin shabbatan aw shabbatin aw ajuza, kullam ra'atin shabbatin aw ajuzin, cewa wannan ya hada haramcin ya game kullam ra'atin, dukkan wata mace, shabbatin matashiya ce, aw ajuzin ko tsohuwa ce, jamilatin aw damima mai kyau ce ko mummuna, mutazawwija wa ghairi mutazawwija, shin mai aure ce ko mara aure ce, li ta'atin aw li ghairi ta'a, tafiyar da'a ce ko ba da'a bace. Amma za ga mutane tafiyar suke, kowa tafiyar sai yake da matar da ba tasa ba. Kuma duk lokacin da ya ga mutum ya halatta wa kansa yin mu'amala da mace da zumma zai iya kare kansa, to ƙarya yake. Dole sai an ringa sa shamaki tsakanin mace da namiji. Muna gane ha? Yanzu hatta mawaka za ga tare suke tafiya da matan da ba muharraman su ba. Wasu daga cikin yan fim tafiya suke tare da matan da ba muharraman su ba. Wasu yan boko a tafi excursion da matan da ba nasu ba, da ba muharraman su ba. A'a, su ake a ringa samun katanga tsakanin mace da namiji. In ga wata magana tsakanin mace da namiji, to magana ce ta aure. Amma a ce wannan friend ɗina ce, ya za a samu friendship tsakanin mace da namiji? Najeriya fa akwai sauƙi. Na taɓa zuwa wani gari a cikin Nijar.
Na yi tafsiri a garin. Mace fa takan tafi ta je gurin saurayi hira ta kai ƙarfe 2, ƙarfe 3 da dare. Ni na ga wannan da idona. Dan Allah, mala'iku ne su? Sada ɗaki ai ta hira tun daga 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, sannan ki to gida. Wai mai sa Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ta yi wala taqrabu zina, ba ta yi kada ku yi zina ba, kada ku kusance ta. Saboda lokacin da mace namiji suka haɗu to ba control, ba control. Sai dan ba lafiyayyu ba ne. Amma in dai lafiyayyu ne, yana cikakken namiji tana cikakken mace, to gwadan kuma sai abin da Allah ya kiyaye. Allah ya tsare mu. Abu na uku, jawazu safar lil mar'ati ma ayyi muhrimin kana min abin aw akhin aw ammin aw khalin aw jaddin aw ibnin wa ghayrihim min al maharim. Muna gane ha? Yace wannan yana jawazu safari lil mar'ati ma ayyi mahramin. Wannan ya nuna wato halaccin mace tafiya tare da muharrami, uba ne ko dan uwa ne ko dan uwan uba ko dan uwan uwa ko kaka ko da, wannan duk babu laifi. In aka cika wannan shikenan, sharadi ya tafi. Yusaradu fi hadha al mahram an yakuna qadiran ala hifd al mar'ati yadfa'u anha al adha wa yu'inuha ala ma hiya ilayhi dhahiba. Falau kana sagiran la yaqdiru ala shay'in min hadha khushiya alayhi man la'ada wal fitna. Ya zama sharadi shine shi wannan muharramin ya zama zai iya kiyaye wannan matar, zai iya tunkuɗe mata abin da zai cutar da ita, zai iya taimaka mata akan abin da ta je nema, ko da ƙarami ne in dai zai iya. Amma in ba zai iya ba to bai cancanta ba. To abu na biyar, miji ma hukuncinsa kamar muharrami ne. Ta tafiya da mijinta ai ba matsala. To sannan fi a cikin wannan hadisin fihi dalilun ala tahrimil khalwat bil ajnabiyya. Wannan hadisin yana haramcin kebewa da matar da ba muharramarka ba. Allah mun gane? Abu na kai, annal mahram fi hadha al hadith huwa man yuhramu ala al mar'ati hurmatan mu'abbada faqat. Abinda ake nufi da muharrami a nan gurin shine wanda aka haramta wa mace haramtawa ta har abada. Haka nan bai halatta tafiya da mijin yayarta ba, dan zai yayar da iya mutuwa ta aure shi ko kuma ya sake ta aure yayar. Kaga wannan temporary impediment ne, right? To tunda temporary impediment ne, to kaga ban da shi. Dala mun gane? Da mijin babata ba muharrami ne. Mutum zai iya auren uwa bayan sun rabu ko ta mutu ya aure yarta, kaga shi ma muharraminta ne na har abada. Amma mijin ya ba muharrami ba ne na har abada. Mijin kanwar uwa ko yar uwa ba muharrami ba ne na abada, ba muharrami ba ne na har abada. Abu na takwas, malam ya ce adamu safaril mar'ati wahdaha min amaratil iman. Kaga mace ba ta yadda ta yi tafiya ita kadai, to alama ce tana da imani. Amma tun da ba su da imani, yawon su kawai suke, tana Dubai, tana Ingila, tana Australia, tana Saudiya, tana Misra, ita yawon ta ita kadai, ta halatta wa kanta, ta saba ma Allah, amma ba da damu ba. To sannan wannan hadisin ya nuna takrimul Islami lil mar'a wal muhafazatu alaiha. Wannan hadisin nuna yake mace tana da karamci, Allah ya karrama mace kuma ya kiyaye ta saboda kar a je a cutar da ita. Abu na 11, kamalu shari'ati wa hirsiha ala sauni al'arad wa man fasad. Wato cikar shari'ar musulunci da kwaɗayinta wajen kare mutunci da kuma hana barna. Mace ba ta gidansu ta yi wani guri, ai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa za ga waɗansu daga cikin matan da suke a Saudiya, wasu daga cikin su ba duka ba, sai su baka mamaki. Wasu a can suke lesbian. Gurin da in kai niyyar laifi ma fa zunubi za a baka. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nuziquhu min adabin alim.
An gane? Amma za ga daga can ma suke yin ƙasar ɗin wani ta yi maɗigo da wannan, wannan ta yi da wannan, waye ta wannan, su yada a duniya, kuma daga can suke turowa. Wani ba zai yi zina ba sai ya je can, wani ba zai sata ba sai ya je can. To da aka ce ga mace za ta je aikin hajji amma babu wani muharraminta da zai je, to ya za ta yi? Idan an samu mata amintattu, rifka saliha, wata jama'a, wata tawaga amintacciya wacce ba ta barta ta yi barna ba, ba za ta bari a cutar da ita ba, za ta iya bin su. Haka wasu malamai suka ce. To sannan matar da ba wani wanda zai ganta ce na santa saboda ta tsufa, za ta iya tafiya babu muharrami? Wasu ka ce a, wasu ka ce za ta iya tafiya da muharrami, amma a samu wanda zai taimake ta ya kula da ita. Muna gane ha? Amma sai wasu malaman suka ce duka wannan fa, duk da wasu sun ce eh, amma dole ne sai an samu muharrami. Da mun gane? Wannan addinin musulunci yi yake dan ya kare mace, ya kare mutuncinta. Amma yanzu yadda Najeriya ta lalace, duk wani bayani da zaka yi akan wani dan ya gyara, abin da yake gare kiyayya ce. Muna gane ha? Yanzu addini ya shiga la ilaha illa. Mun daina kallon gaskiya. Kawai duk wanda ka faɗi laifinsa to ka mai laifi. Shi ko dama Allah ya yi wa zakkir.